Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Duk wanda kuke sauraro kuma na ce muku welcome. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan website, akwai shirye-shirye mu daban-daban. Shirinmu da muka yi na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, na watanni da shekarun da suka wuce. In mutum ka miss wannan shirye-shiryen nan, in ka hau kan wannan site za ka re-listen tun farko har ƙarshe. Again, www.qiblafm.com. Kuma ka kira brothers and sisters su ga musu muna live on Qibla FM. Special episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Qibla FM. Za mu explain wasu abubuwa real quick, real quick. Mu tafi yanzu nan. Great. Beautiful. Ina ce muku welcome again, suna na Fuad Umar. Don da kake sauraron mu, generally sallaman nan da muke cewa salam yana apply ko ina. Wannan shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Qibla FM. Muna tour duniya ne, mu kawo muku the latest happenings da kuma development. Abubuwan da yake yana faruwa, wasu abubuwan zai za ka doki karatu cikin education, wasu kuma zai gwada maka wani anyan samun alkhairi ko anyan ka kiyaye kanka in so many ways. Shirinmu na yau akwai wasu maganganun da za mu yi wanda yake zai taimaka maka in dai kana da niyya a wa ko fata ka yi tafiya ka je ƙasar waje, Turai. Musamman yau za mu focus kan United Kingdom, Great Britain kenan. In kana son ka je Britain, to an buɗe wasu anya da ake ba da dama mai sauƙi mutane su shigo wannan ƙasar na su zo su yi aiki. Mun je mu duba kan wannan maganan nan. Sa'an nan kuma President Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, da shi da Twitter suna cikin tattaunawa, negotiation, yadda za su settle wasu gadaman da ke tsakaninsu. Suna da wani gadaman da ya shiga tsakaninsu wanda ya kai ma har shi President Muhammadu Buhari ya je ya hana mutanen Najeriya su je su yi amfani da wannan, ya ake kiran shi, Twitter nan. Shi yasa for watanni ke ga tun June of this year wannan Twitter nan an banish daga Nigeria. Matsalan da ya kawo aka ban ya zama debatable. Wasu suna bayan shugaban kasa na Nigeria Buhari cewa ya yi ƙoƙari, wasu kuma suka ce wai ya use mutane ne a scapegoat, sai ya doki ya kawo wannan banning nan domin shi ya magance ma kanshi kurjin kanshi, amma ba wani matsala ne na kasa a Nigeria ba ne. Mun duba wannan ɓangare nan. My first stop, United Kingdom. Government UK, duk wanda yake kana bibiyan sha'anin duniya, news coverage, abubuwan da ke faruwa daga cikin wannan ƙasar na England, ko muka ce United Kingdom, garuwan da suke make up wannan UK nan, akwai matsala na wato samun drivers wanda suke tuka manya-manyan motoci. Akwai matsala, an samu shortage. Information da Qibla FM muka gather da kuma government in UK ya share, wai suna need mutane kusan 100,000, mutane 100,000 ake buƙata su tuke manya-manyan motocin cikin ƙasar domin a samu ana kai abinci cikin shagon da ake sayar da abinci da kuma gas stations inda ake kai mai na tuka mota. An samu problem, za ku ganga motoci sun line up, wato miles, ana neman mai da za a tuke motocin da shi. To shi abinda kuke gan kan news nan duka gaskiya ne, amma me ya kawo matsalar nan? Ba wai ba mai cikin ƙasar ba, suna da wannan gas, akwai su, amma drivers da za su zo su tuka wato manyan motocin nan su tafi da wannan mai wuraren gas station nan domin mutane su sayin su ne ba samu su, ba samu su, ya yi difficult. Da yawansu sun bar aikin nan. Kuma akwai combinations of reasons abin da ya sa aka samu wannan matsala. Amma as of now ana bukatan mutane dubayya Da za su zo su yi wannan aikin nan. To, cikin kasan UK, gwamnatin UK ta fuskace matsalar samun wannan recruiting na ta sai ƙoƙarin da ta samu mutane cikin ƙasar su yi wannan aikin, she suka kasa. To, yanzu sun ba da dama, duk inda kake duniya, in kaya tukin wannan manyan-manyan motoci, to za su baka takarda ka shigo cikin wannan ƙasar nan na UK, su bari ka stay wurin nan ka yi aikinka har February of 2022. 2022. By then na sun san da za su yi da wa'annan drivers nan. Amma ana yanzu nan suna need wannan help nan. Shi sa wanda yake kaya tuke manya-manyan motoci kamar da kuke gani, 16 wheelers da sauransu, in kaya tuke wannan motocin nan, this could be a chance for you, kai kuma ka tafi UK, United Kingdom, ka je ka yi aiki ka samu kuɗi. Domin kana tuka wanga manyan motoci daga Nigeria, to peanut kake samu. In kana tukawa daga Ghana, peanut kake samu. Kudin da zaka je ka tuka daga UK ka samu na sati ɗaya, wani na nan ya yi aiki shekara ɗaya daga Ghana yana tuka wannan manyan motoci bai samu. Haka kuma Nigeria, shekara ɗaya zai yi bai samu. Shi yasa wannan great opportunity ne inda mutum kana da wato experience, kaya tuke wannan manyan motoci, then this could be a big opportunity ne for you to get going, ka move. Kuma mutane suna apply da sauri-sauri, ana apply wannan abin nan. Sa'an nan kuma in ka tafi wurin nan, a wasu sai su ce wai, oh, aka baka watanni 3, 4 kai aiki, me yasa ba su barin ka ka saura wurin nan ya fi wannan wata 4 na? Akwai magana da za mu yi, amma bottom line shine gaskiya ne ana buƙatar mutane masu experience su tuka manyan-manyan motoci daga wato UK. Yasa in kana da wannan experience nan, akwai anya ka je ka apply. To nan ya mutum za ka yi ka apply ka samu wannan visa nan? Ina ya kamata ka bi? Wa ya kamata ka yi haraka da shi? Mun explain wannan kuma kaɗan, don abubuwa ne da yake suna da sau, suna da yawa, shi yasa ba duka za mu yi maganan ba. Amma after wannan shiri, in akwai dama ne, mun address wasu key issues kuma ta gefe wanda zai taimaka ma mutane. Domin yanzu ga shago inda ake sayar da abinci da kuma bath rooms, tissues nan sun samu matsala, ba drivers da suke ga wannan drivers nan suna su ana neman su ne da jan ido, amma ba su nan balanta na su kai kayan. Shekaran jiya wani ke tambayan mu wai ya ji wannan magana, amma yana so ya tafi wurin na shi kuma UK, Nigeria yake, ya za yi? Ta wannan bawan Allah na shi kuma ya buɗe kunnuwan shi, ya buɗe kunnuwan shi, ya so mu explain mishi couple of things, kar wani ya je yaudare shi. Domin wasu sun doki wannan anya da development, sun fara karɓan kuɗaɗen mutane, wai za su musu anya su je su kai su ƙasar waje, su ma su je su yi tuke wannan manyan motocin na. To, da yawan su na nan ba gaskiya ba ne, za su doki wannan advantage ne su ci kuɗin mutane. Abin da za su yi kenan. Me yasa aka samu matsala 100,000 truck drivers cikin United Kingdom? Muna zance United Kingdom, amma mu Qibla FM cikin ƙasar mu USA, United States of America, akwai wannan matsalan nan, amma bai kai yanda su nasu yake daga UK nan ba. Shi yasa zaka gan kaman truck driving nan akwai matsala da yawa, ana need wannan drivers nan. Me yasa? Na farko shine annoban nan. Da annoban ya zo ya kawo fitina, ya kawo wasu mutane da dama suna fargaba, suna tsoro wannan aiki, domin kana shiga ko'ina, kana fita jihar ka ce wani jihar ka bi ina, kuma tafiyan da kake yi ka use public bathrooms da sauransu. Akwai abubuwa da daman da yake ya bar mutane suna tsoro. In muka duba shekarun waɗanda suke wannan aiki on average cikin United Kingdom da cikin ƙasar mu USA da ƙasashe cikin Europe da dama, tsofaffin mutane na da yawa cikinsu, wanda yake ba su da mata, ko a'a, yana suna da mata da 'ya'ya, amma 'ya'yan sun yi girma ko ya kama anyan shi.
Sai su shiga cikin aikin tuki. Domin ka shiga wannan aikin tuki, za ka tafi sati 1, sati 2, wata 1 ba ka dawo gida ba. To so da yawa waɗanda suke samun sauki yin irin wannan aiki shine tsofaffin mutane wanda yake sun manyanta, domin mai shi ya shiga wannan babban mota ya kama wata 1 ya wuce. Kun gan bai da matsala, ba 'ya'ya gida. In akwai mai ɗakin shi gida kuma ne, ita kuma ta manyanta, sun wuce wani shekarun da yake abubuwa da dama ya fita ransu. Shi yasa suka tafi hakan nan, sun tafi kenan, za su je neman kuɗi. Sa'an nan kuma in kaga wani matashi kuma yana wannan aiki, da wannan matashin kuma so da yawa bai yi aure ba. In ya aure ne kuma ba 'ya'ya. In akwai 'ya'ya ne, to mai ɗakin shi ba ta aiki, ko ku a kuɗin da suke samun bai da yawa, ya kamata ya masa ya yi wannan aiki, dole ne ya yi, to shi kuma ya tashi ya je yi. Amma wayan ga mutanen kuma sacrifice ne suke yi, ba wai da son su ba ne suke son su shiga cikin wannan manyan motoci, ba kamar wani gari, ƙaramin gari kamar garukan Larabawan gaba. Domin kana tuke wannan manyan-manyan motoci gaban cikin Saudiya, cikin Kuwait, cikin baka, ba wani aiki ba ne, domin mai ƙaramin gari ne. Amma kana tukin shi cikin misali ƙasar mu America, wurin nan babban aiki ne, domin babban kasa ne, jihar guda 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 50 ke cikin, kuma kowane jihar an ka doke shi individual sun fi garuruwan Africa faɗi da girma da yawa. Babban kasa ne, shi kana yawo cikin kana tukin ga, wato kana nisa sosai, kana ka bar nan ka tafi wani wata ɗaya ba ka dawo ba. Amma ana kuma biyan su kuɗi mai kyau, suna samun kuɗi ƙwarai. Shi yasa shi bari aikin ya zamo mutum baka ka complain, domin an baka kuɗi, kuɗin na da kyau. Wani na nan ya tafi so ɗaya, in yayi shekara ɗaya yin wannan driving, she bari, she kama wani aiki daban. Yasa waɗanda suke da iyali, in suka kama wannan aiki ba su yin shi jima, domin yakan bata kuma gida, yakan bata gida. Misali, kana da mai daki, matanka tana gida, sai ka kama anya ka wuce wata ɗaya kana anya, kuma mai ɗakin ka nan kuma ba tsohuwa ba ne, tana buƙatar namiji kusa da ita. Ka gan ka ci gaba kana wannan aiki, kana bi wannan kuɗin kuma zai yi tafiya kuma da relationship ka da matanka, domin ta zo tana buƙatar namiji kusa da ita, ka kuma kana can wani wurin nisa. In kai wasa sai ka gan kaman ta zagaya. Ka gani, shi yasa da yawa kuma ya faru ma mutane da dama, kuma ya bata musu wato zamansu da dama. Yasa effect na da yawa, wasu ba su so, wasu na so, amma ko suna nan suna da matayensu, suna da 'ya'yansu, amma aikin da suke son su yi ne, iyalansu kuma sun yarda su yi, to su kuma suna yi, suna cika musu alkawali. To yanzu ya za ka yi kuma ka samu wannan anya, ka yi aiki, ka samu visa na UK truck drivers ga, ya za ka yi kuma ka samu? Wasu na tambaya. To na farko, da yawa suna samani kaman da gwamnatin UK ya announcement ya ce ana bukatan thousands of mutane, first group of mutane na I believe is 4,700 za a ba su wannan visas nan. Suna samani da governmentin ya yi announcement, shi governmentin shi zai maka komi da komai. To ba haka abin yake ba. Na farko, kafin a baka wannan visa, wa'anda kuke sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Na farko, ya kamata ka samu aikin da zaka je ka yi. An estimate ana neman 100,000 drivers kenan, shortfall kenan. Ya kamata ka samu aikin nan na tukin nan wurin. Mu doke shi misali, wani company yana wurin nan, ga motocinsu zube, suna need wannan drivers nan. To kai za ka yi apply da wannan company nan, kamar kai kana son wannan aiki, kana son ka yi. Za su bukace ka nuna kaya aikin nan, sai ka prove. In ka nuna kaya yi, to su wannan kamfanin nan, cikin wannan wato 100,000 drivers da ake nema, 100,000 na cikin su guda kenan, su ma za su ce sun samu candidate ɗaya, misali daga Ghana ko Nigeria, yana so ya yi wannan aikin nan. To sai su doki information ka su saka cikin system, su baka instruction, takaddun da kake buƙata. Da ka karɓi wannan takaddun sun baka, kaga nan ka samu potential employer kenan, wanda yake potential shi zai employ ka, ka samu mai shin nan. To daga nan sai ka te embassy. In ka je British Embassy, sai ka je ka ga musu kaman kai ne wani kaza, kana tuke manyan-manyan motoci a kasarka inda kake, kana son ka tafi UK ka je ka taimaka musu, ana bukatan wato drivers da za su zo su tuka wannan motocin nan. Na farko kenan, step kenan. Shi yasa ya kamata ka connect kanka da employer. Government ba shi zai baka visa ka zo ya ce zai je nemi maka aiki ba. A'a, mafi yawanci wanga truck drivers da ake neman nan, private companies suke neman su su ba su aikin nan, ba aikin government ba ne. Ya kamata mu understand, ba aikin government ba ne. Shi yasa in ka connect da employer nan, takardun da komi in ka zo da shi daga embassy za su duba, sannan su kuma embassy nan su vetting ka, su duba kana da qualification, kaya tuƙi wannan motar nan, su auna niyanka ne ka je ka yi wannan aiki, ko dai a kana da wani niyya daban ne, in ka kai wurin bayan kare aiki ka je ka bace ba san da ka shiga ba. Sun duba wani abubuwan nan, in ya kasance gaskiya kaya wannan tuƙi kuma baka da sunan banza, sun yadda kaman ka ta ka yi aikin nan ma wannan kamfanin da suke bukatan mutanen nan. To she su come to a conclusion, su make a decision, su baka visa ka tafi UK ka je ka yi wannan aikin nan. Very simple ne, straightforward, ba wanda zai shiga gabanka, sai dai zamana kaman kai ba ka san da ake yin takardun ba. To wannan kaka girman kai, sai ka yi ka bar wanda yake yaya yi ya taimaka maka a shirya maka takardun nan. Amma at the end of the day, in ka zo embassy sai baka da wani company ko wani aiki da kai ka link da su, to ka zo banza ne. Ba haka kawai za su ce ga visa, boom, karɓi, shiga jirgin sama, tafi UK ka je ka yi aiki. A ba haka za su yi ba, ba su yi haka nan. Inda haka za yi ne, a kowane shaki ya shiga cikin embassy kawai a stamp mishi visa, a ce ka tafi jan. In suka yi haka nan, za ka shigo cikin garin nan ka zo ka rasa abin da za ka yi, ko za su yi kuskure ba waɗanda yake ba su cancance su zo garin su zo su wannan aiki ba, za a ba su visa. Shi yasa ba haka suke aiki ba. Naka ne again, in kana da experience kaya tuƙi wannan manya-manyan motocin, to sai ka yi ƙoƙari ka je job banking na companies in UK da suke wurin da suke neman wannan drivers na, sai ka apply wurin nan with your credentials, ka nuna musu kaman kaya wannan aiki kaya yi. First step kenan. Sun respond to you. In kuka go back and forth, sun vetting ka. In ka ba su enough reason to believe kaman kaya yin aikin nan, to sauran maganan duka zai koma annu United Kingdom Embassy inda kake. Su annunsu dai koma. Daga nan again za su maka tambayoyi, su kuma je su yi bincike, shin wannan kamfanin nan sun ce za su baka aikin nan? In suka ce eh, za su baka, boom, sai su stamp maka visa, ka kama hanya ka wuce kenan. Simple as that. Yanda processing yake kenan. Amma baka ba wai za ka je embassy kawai ka je ka ce wai kaji ana neman wasu drivers su zo su yi tuƙi manyan motoci, sai sa kai kuma baka takarda ka tafi UK. Ba haka nan ba ne. Mafi yawancin mutane da suka reach out to Qibla FM, tunanin su kenan, amma is wrong. Ba haka magana yake ba. Yasa muna fata in kana da experience kaya tuƙi wanga manyan manyan motoci, wannan dama ne da za ka use ka kuma ka tafi UK. Dama ne da yake maybe ya yi wuya a samu wannan daman ga kuma. To tun da hanyan ya buɗe yanzu, in kaya tuke wanga manyan-manyan motoci, then go ahead and apply. Ana need help ka daga United Kingdom, ka zo ka play a big role, don ka duba shagogin da dama sun bushe.
Shelves ya yi empty, da an zo da shi pum sha kwashe. Ba wai ba su da kayan ba, akwai, amma masu tukin motan su ka kayan su ne matsalan nan. Wurin matsalan ne ke. Shi yasa wanda kuma kake need wani nambobi inda za ka kira wa'anga embassies nan duka, kai musu wasu tambayoyi ne. To in ka reach out to Cable FM, za a baka wannan details nan. Ya so reach out to them, ka bi processing su. Suna da criteria da suka aje, ka bi wannan processing nan. Muna wishing ka good luck. Ba namiji kawai ba, akwai maza kuma masu tuke wanga, mata masu tuke wanga manyan-manyan motoci da su cikin. Ina ce yanzu in namiji ma ya tafi da wata mace, in su bin duka sun yi wannan aikin nan, mace ma za su bata da gaggawa ta tafi, domin yana burge su. Ni kuma yana burge ni ga mace da yake tana yi wannan aikin nan, yana da beautiful. Ka gan tana yi, tana deliver, strong woman kenan. Shi sa both maza da mata akwai wannan opportunity na su je su apply. Za mu move on to another magana kuma. Wannan kamar da na ga muku, very short wato episode ne na me ke faruwa a duniya. Wanda ke sauraron mu kuma, duk lokacin da muka buɗe phone lines, in kana da wani magana kuma ka kira, ka zo ka fada wannan maganan nan.